Assalamu alaikum, barka da zuwa darasi na 56 na Jami'ar Koyon Corel Draw tare da Malamin Gida. A wannan darasin za mu yi magana ne akan, ko kuma ce za mu koyi yadda muke aiki da Bezier wajen aiki da tracing. Bari mu nufi fuskar na'ura mu ga abin da za mu koya a yau. Idan muka dubi fuskar na'urar tamu, za mu da cewa ga map na Najeriya. To, mun jima muna ta aiki da ita, wato Bezier, sai dai ba mu yi bayani dalla-dalla a kanta ba. To, tana da aiki matuƙa wajen yin tracing da sauransu, saboda idan muka lura a darasin da muka yi tsakanin bitmap da vector, mun ce za ka iya mai da wato vector ya zama bitmap, amma ba za ka iya mai da bitmap ya zama vector ba. To, amma idan ka yi aiki da Bezier, za ka iya tracing ɗin bitmap sai ka da shi vector. Saboda haka bari mu ga amfanin da ita Bezier take yi. Duk da shike mun yi amfani da Bezier wajen yin power clip da kuma cire background, to ina so in nuna mana yadda za mu yi amfani da shi wajen tracing. To, idan muka zo munan sashin wato freehand, za mu iya gani a nan, to za mu gangaro ƙasa ne zuwa Bezier. To, idan na zaɓa, kamar da muke gani haka za ta kasance, wato da zarar mun ga haka mun san da cewa to fa a shirye muke domin mu fara aiki da ita. To, idan muka matso don wannan hoton, kamar da muke iya ganin wannan gidan dare gidan dare ya nuna mana cewa bai da ƙarfi. Ma'ana idan kai printing ɗinta in babban wato banner ne ko paper, to aikinka ba za ta fito da kyau ba. Kuma yanzu muna so mu zana map na Najeriya wato ta yi kyau kuma a matsayin vector, ta ya za mu yi? To, yanzu idan na matso kusa zan iya fara da ko ta ina ne, amma idan na zo ni nan zan fara dannawa, zan ta bin wato dungu-dungu. Bari in ɗan matso nan. Bari in yi baya. To, na zo ni nan, kawai dai inda dai ka ga dai dungu kawai kai ta bi. Bari zan nuna mana abin da za mu yi. Zo nan. Bari in hauro nan kammala. Bari in zo nan. To, bari in iso inda na fara. To, dama idan za ka kammala za ka tarar da wata lankwashasshiyar a wato kifiya kamar da muke gani a nan. To, muna dannawa za ta rufe. To, mun kammala wato bin dugu-dugu. Abin da ya rage mana yanzu shine za mu daidaita wannan wato ma'ana a tsifofin da suka ɗan ƙetare, wato suka ba su shiga da kyau ba. Saboda haka kamar da muka yi magana dama, idan ka fara aiki da ita Corel Draw, da kai da Shape Tool kun riƙa aiki tare kenan. To, yanzu idan na zo ni sashin wato Pick Tool na matso kamar da muka yi a darasin da ya gabata, to za mu so ne mu bi wayannan wato layi-layin domin mu daidaita su su bi tsiffar wato map na Najeriya. Sai na zo ni nan, sai na kama. To, saboda gudun lokaci bari in hanzarta domin mu kammala wannan zanen a cikin sauri.
To, kamar da muke iya gani, wato mun riga mun kewaye a wasu wuraren. Kasan da cewa ina yin tagwayen caka ne domin haifar da sabin gwiwa. Sannan wataran za ka ga na rubuta a wato na right click, sai ka ga abin da na yi, wato na sa add node. To, da shike mun kammala zanawa, abin da za mu yi shine za mu riƙo wannan, wato sai mu ajiye a gefe. To, kaga mun bi wato tracing na map na Najeriya. To, kaga daga nan za mu iya ba da launi, sannan kuma za mu iya ma cire shinge kamar da muke iya gani a yanzu haka. To, yanzu wannan, kamar da muka yi bayani cewa koya ka ƙara girman wato vector, to kyanta baya raguwa. Wannan za ka iya yin ta iya faɗin da kake so. Sannan kuma akwai wataran sassa na aiki da za a iya cewa ka bayyana ko ka sa hoton wani a ba wuya, ko ɗan takara, ko misali a ce harkar noma, sai ka sa wato kayan abinci a cikin wato siffan wato map na Najeriya. Za ka iya power clipping ɗinta ka sa. Kamar yadda zan iya zuwa yanzu haka in ce in file, sai in ce import. To, bari in ɗauko a yawa kamar yadda wannan yake yanzu haka, na iya zuwa sai na yi power clipping a cikin map na Najeriya, sai in matsa, bari in ƙara girman. To, sai na rufe. To, kaga nan iya rubutu yanzu, misali in ce ilimi domin matasa, sai in ce ilimi domin matasan Najeriya. Bari in sa center, sai in ƙara girman wannan rubutun, ba ta kauri, sai in kawo zuwa nan, sai na ba da farar launi domin a iya ganinta. Sai in zo ni in ba da shadow, sai na ja, sai na ƙara duhun, wato wurin je kwalbar ƙara. To, yanzu kamar da muke iya gani, mun haifar da wato vector mai kyau, mai amfani da kuma Bezier wajen tracing. Saboda haka mu haɗu a darasi na biyu domin in sake bayyana mana wata sabuwar asirin CorelDRAW X7. Saboda haka na gode, kuma na gode muku da kuka bani zarafi domin koyar da ku a wannan sashin. Sai mun haɗu a darasi na 57.